Dogs sun shigar da Binance a cikin jadawalin waɗanda za a iya claiming na Dogs a cikinsu. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba shine Binance su sun zayyana cewa listing nasu ba zai kasance ne a ranar 26 ga wannan watan, ranar Litinin kenan. Maimakon 23 da aka ambata sauran exchange ɗin za su yi nasu. Da haka kafin mutum ya zaɓi Binance ɗin, ya kamata ya fara yin nazari da tunanin shin me yasa zai zaɓi Binance ɗin? Akwai waɗanda da dama sun zaɓi turawa zuwa Binance ne a yanzu saboda promotion ɗin da suka wanzar cewa mutane 500,000 ɗin farko da suka fara turawa, suka fara tura Dogs ɗinsu zuwa Binance, to za su dace da Dogs ƙwara 20,000 20,000. Sannan bayan mutane 500,000 ɗin sun kammala, masu biye musu za a ba su 10,000 10,000 har ya zama suka ware wato biliyan 22, har sai sun ƙare sannan sai a dakata. Sai dai yaya claiming ɗin zai kasance? Amsa. Claiming ɗin Dogs zuwa Binance kusan tsarin su ɗaya ne da sauran da aka yi claiming, sai dai kawai Binance ita ba a amfani da UID, ba sa buƙatar UID, kawai suna buƙatar Dogs address ne kamar da kuke gani da kuma memo na address ɗin Dogs. Wanda da farko domin claiming ɗin za ku bi the same hanyar da aka bi wanda suka san yadda ake yi ta Bybit da Bitget, to za su iya yi a wannan. Wanda da farko bayan kun shigo Binance ɗin, sai ku taɓa gurin da aka sanya add funds. Sannan sai ku yi searching na Dogs. Sai dai a halin yanzu ba a ɗora shi Dogs ɗin ba, don haka bayan an ɗora shi daga baya za ku ga ya bayyana. In kun zo kun yi searching ya bayyana, sai ku taɓa shi har ya nuno muku ainihin address ɗinsa na Dogs ɗin. Kamar misali, in wannan Dogs ne muka taɓa shi ya buɗe mana, to za ku ga address ɗinsa, ga memo ɗinsa. Sai ku kwafa address ɗin ku je ku sanya shi a gurbin Dogs address na Telegram bot namu a wajen claiming kenan. Sannan sai ku kwafa memo shi ma ku je ku sanya shi a gurbin memo na Telegram ɗinmu inda za mu yi withdraw. Shikenan, bayan kun gama sanya su kuma kun tabbatar daidai kuka sanya, address ɗin daidai ne, memo ɗin daidai ne. Kar ku manta address ne zai zama a gida na farko mai yawan kenan, memo kuma a gida na biyu. Bayan kun tabbatar komai daidai ne, sai ku danna daidai nan gurin, sannan ku ƙarasa hoping na Dogs naku. Sannan baya ga wannan, wanda yake so shi ma zai sauya, misali a can baya riga ya tura zuwa Bybit ko Bitget, to shi ma sun ba wa mutum dama yanzu zai iya sauyawa daga Bybit ɗin zuwa inda yake so. Shi kuma yana shigowa wajen Dogs ɗin nashi zai ga sun ba shi damar sauyawar kamar haka. Don haka sai ya taɓa kan nan gurin. Kuna taɓawa za ku ga an ba ku damar sauyawa zuwa inda kuke so. Abin tambaya, yaya ake KYC da kuma buɗe account na Binance ga waɗanda ba su da shi? Amsa. A yanzu a wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku yi rijista tare da yin KYC na Binance. Yadda za ku yi rijista da Binance tare da yin KYC ɗinta shine: Da farko za ku je Play Store, sannan ku sauke app ɗin nata kamar haka. A nan gurin za ku zaɓi na farko ne, sai ku danna continue, sai ku danna continue with Google. Nan kuma sai ku zaɓi email ɗin da za ku yi sign in da shi kamar haka. A nan kuma za ku sanya referral code namu ne, wato 20 64 82 85 sai kuma 2. Sai a danna verify identity. Waɗanda ya musu gargada kuma za su iya tsallake shi. Shikenan, yanzu abin da ya rage shine za mu yi KYC. Domin KYC za ku taɓa gurin da aka sanya verify identity. Za ku ga a nan gurin ya sanya muku sunan ƙasar ku ne automatically. Kawai sai ku danna continue. Sai abu na gaba shine document verification. Ɓangaren document verification za ku zaɓi wanne kuke so a verify da ku, ɗayan biyu, ko dai da BVN ko kuma NIN. Mu yanzu za mu zaɓi amfani da BVN ne.
A nan gurbin za ku sanya lambobin BVN naku daidai. Bayan kun tabbatar komai daidai kuka sanya, sai ku danna nan gurin, sannan a danna continue. Abu na gaba shine za a buƙaci ku yi liveness check na bidiyon fuska. Daga nan a nan sai ku danna continue. Shikenan, alhamdulillah, an kammala KYC. Kuma gashi alhamdulillah ya yi approve cikin ƙasa da minti 30. Wannan shine game da yadda za ku buɗe account a Binance tare da KYC da ita.